إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, tun daga lokacin da jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsuguna ya yi naƙuda wannan jam'iyya a Najeriya gaba ɗaya, mutanen jihar Katsina sun karɓe ta kuma sun mata karɓa-karɓa irin wacce ake yi ma baƙo, baƙon ma sai wanda yake da daraja lamba ta ɗaya. Duba da cewa kullum duk wa'anda suke masoyan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, 99% ɗinsu za ka samu cewa su ba fa 'yan jam'iyya ba ne, su masoyan Kwankwaso ne, su 'yan Kwankwasiya ne, su suna son Kwankwaso ne saboda irin yadda yake nuna kishin shiga talaka, kishin shiga ƙasar Najeriya, yadda kullum bai da wani aiki sai ya za a yi a taimaki ɗan talaka. To wannan dalilin ya sa yana kawo wannan tallai suka ce an siya, saboda tallashi irin ta zuma farar saƙa. Mu kanmu da muka ɗauki tallan muka je duk gunda muka je ma sai mu samu cewa already abin da mutane suke son kawai a nuna masu sun karɓa. Ina ce jam'iyyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Yanzu babban aikin da yake gabanmu shine ba wai magana wai masoyan Kwankwaso ba, a'a, magana ake yi mutane su gane alamar jam'iyya. Wannan jam'iyyar ta mai kayan marmari, mai kayan abinci irin na 'yan aljanna, su fahimce ta. Kuma abin Allah ya kawo shi cikin sauƙi, alamar jam'iyyar ba ta da wahalar ganewa saboda abu ne wanda kowa yana so a zuciyar shi. Da ka gaya mutum ka ce wannan jam'iyyar mai alamar kayan marmari, mai alamar abinci irin na 'yan aljanna, ranar zaɓe ita za ka je ka zaɓa. Idan ka zaɓe ta, ka zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Zaɓa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma yana nuna maka cewa ka zaɓan ma kanka ilimi kyauta, ka zaɓan ma 'ya'yanka rayuwa mai inganci, za su yi ilimi mai nagarta, sannan kuma ka zaɓan ma kanka zaman lafiya, sannan ka zaɓan ma kanka harka ta harka ci gaba, musamman abin da ya shafi noma da kiwo. Duk wannan abubuwan wanda dama mu a Katsina da su muka dogara. Noma da kiwo shine babban abin da jihar Katsina take alfahari da shi. To insha Allahu duk wanda ya zaɓi jam'iyyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zaɓi noma, ya zaɓi kiwo, kuma ya zaɓi kwanciyar hankali. Zai je ya noman shi duk inda yake so, zai shiga ya je ya noma ba tare da tashin hankali ba, ba tare da fargaba ko jin ɗar a cikin zuciya ana tunanin za a ɗauke shi ba, a ce sai an biya wasu maɗuɗan kuɗaɗe, ƙarshe a shigo dangi ana cewa wane ya kawo, wane ya kawo, ana karo karo, ana nemo a ceto shi. To insha Allahu duk wanda ya zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to ka zaɓa ma kanka wannan zaman lafiya. Kuma tuni mutanen jihar Katsina sun fahimci cewa lalle Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zaɓar shi abin da yake nunawa a zahirance shine ceto Katsina daga halin da take ciki. In Allah ya so yadda, a kwana 100 na mulkin shi muna fatan cewa duk wa'annan 'yan gudun hijira da mutane da suka bar jihar Katsina saboda matsaloli na tsaro, kowa zai koma mahallinsa, kowa zai koma gundumarsa ya zauna ya ci gaba da rayuwarsa cikin kwanciyar hankali, saboda babu abin da zai faru na ci gaban rayuwa matsawar babu kwanciyar hankali a cikin shi. To alhamdulillahi, ana cewa wai Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kuma babban al'amarin da yake ciki, idan ka ɗauko 'yan takarkarin nan gaba ɗayansu da wasu ma wanda baka ambata ba, akwai su a wasu jam'iyyun, to dukkaninsu in ka ɗauko su ka ɗora su akan sikeli, sikeli wanda yake nuna nauyin kowa a siyasance, Injiniya Nura Khalil dukkan su wa'annan gaba ɗayansu ya girme su a siyasa. Kuma ba ma iya girman su kawai ya a siyasa ba, ya girme su a gogewa da mu'amala, kuma sannan ya fi su shekaru. In ka kalli Bahaushe na cewa wai abin da babba ya hango yaro ko ya hau Dala da Goron Dutse a nan Kano, to ba zai iya hango wannan abin ba.
To mu ma haka a Katsina, abin da babba ya hango, ko yaro ya hau dutsen Funtuwa ba zai iya hango shi ba. Nura Khalil yana da wayewa, yana da gogewa, saboda lokacin da ya takarar gwamna a 2003, dukkaninsu gaba ɗaya wa'annan tatata suke a siyasa. Kaga shi a lokacin ma ya yi zo ya yi takarar gwamna, kuma a lokacin muna da yaƙinin cewa ya ci wannan takara. Kawai wasu dalilai ne saboda tsarin da ƙasa take ciki aka yadda aka yi aka hana shi haƙƙinsa. To kaga yana da gogewa tun wancan lokacin, yana da tsawon ilimi, yana da ilimi, ya san menene. Kuma idan ka ɗauka cewa ta magana ta yanayin a kalli jihar Katsina a kawo mata ci gaba, shi mutum ne wanda kusan tun 2003 yake kallon jihar Katsina, yake kallon halin take ciki, yake tunanin meye makomarta, meye makomar jihar Katsina, meye makomar talakawan da suke cikin jihar Katsina, duba da cewa shi ma ɗan talakawa ne, ya san abin da talaka yake ji. Kuma ya gwada misali lokacin da Allah ya ba shi dama a PTF, lokacin suka yi aiki da shi Malam Buhari, kowa ya ga irin rawar da ya taka, kowa ya ga irin gudunmuwar da ya bada. Wannan yake haska maka cewa lalle cewa mutum ne mai hangen nesa, kuma mutum ne wanda in ya samu dama zai yi abin da ya kamata. Babban abin da muke buƙata shine, babban matsala da muke hangowa mu a matsayinmu na masoya da muke a gefe guda, muke kallon kowane ɓangare kuma muke kallon matsaloli, muke kallon nasarori. To babban abin da muke so shine Injiniya Nura Khalil ya amfani da gogewarsa da irin ilimin da Allah ya bashi a harka da ake ciki yanzu. Lalle lalle Katsina tana buƙatar gudunmuwarsa, kuma tana buƙatar ya zage damtse ya aiki da za a ceto Katsina. Kuma aikin nan dama mun san ba shi kaɗai zai yi ba. A iya tunanina, Katsina ta Kwankwaso ce, kuma duk wanda ya san cewa waye Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya san cewa Katsina tashi ce. Tunda a 2018 sanda aka yi wani ambaliya a Jibiya, mun shiga da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun shiga Katsina, mun je Jibiya, mun ga irin yadda magoya baya suke bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suke murna yadda kasancewa Shehu Musa Yar'adua ne ya dawo. So kayan Shehu Musa Yar'adua yana da farin jini a jihar Katsina. To yadda kasan Shehu ne yake cikin jihar Katsina, haka aka rinka bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda soyayyar da mutanen Katsina suke mashi, duba da irin yadda yake yi zazzaga ayyuka a jihar Kano kullum, kuma wannan labarin abubuwan da yake yi na kai yara makaranta, na ba da ilimi kyauta, na ciyar da yara a makaranta, duk wannan abubuwan ya kai kunnen su ma suna fatan waye zai zo ya masu irin wannan abubuwan a jihar Katsina. To alhamdulillahi, mu a namu hasashen da namu lissafin, dama mu mun daɗe muna gaya wa Madugu cewa tun lokacin da muka PDP ba abin da suke yi sai dai in ya miƙe kafa shi nan su jawo shi can, wannan ya ja mai riga can, wannan ya ja mai, kuma bayan cewa da ba zai suke rawa. In ka ɗauki PDP gaba ɗayanta rankatakaf ɗin, tun da Allah ya halicci PDP a Najeriya, ba ka taɓa samun wani ɗan takara ba wanda ya taɓa yin farin jini irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tun da Allah ya halicci PDP a Najeriya, tun daga 99 kawo yanzu, ba ka da wani mutum ƙwaya ɗaya wanda talaka yake ƙaunar shi, yake son shi a cikin jam'iyyar PDP irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma tun a wani lokacin sun addabe shi, saboda akwai wa'anda suka mai da PDP ta zama kamfanin su. To mu tun a wannan lokacin hankalinmu ya kai muka gano cewa PDP babu mafita a cikinta, kuma muna son Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya takarar nan saboda talaka na son shi. Abinda ake buƙata kawai, Allah ya kai mu ranar da za a zo a ce ga talaka ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan shine dalilin da yasa tun wani muke ta bada shawarar dama a fita daga cikin PDP. To in ka ɗauko su wa'annan jam'iyyun gaba ɗayansu, daga ita PDP zuwa APC zuwa wannan jam'iyya ta Peter Obi, in ka ɗauko su gaba ɗayansu da ma sauran wasu 'yan takarkarin wanda ma ba su kai ma ambaci sunayensu ba, to gaba ɗayansu babu wanda yake da nagarta, babu wanda yake da quality irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duba da cewa ko CV ɗinsu ka ɗauka, za ga cewa injiniya ba sa'ansu ba ne a gogewa ta rayuwa. Irin abubuwan da ya riƙe su a cikinsu babu ɗaya daga ya riƙe rabin ma irin abin da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya riƙe a ƙasar nan, kuma aka ga nasarori. Saboda haka magana in dai ake yi ta magana cin zaɓe a 2023. To mu abin da muke jira kawai shine lokaci. In ka ɗauko 'yan takarkarin nan gaba ɗayan su, ka ɗauki yanzu, ka ɗauki mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kaga ai kwana-kwanan nan ba ma jimawa aka yi ba ya zo ya hau sikeli, mun ɗora shi akan sikeli a Kano, ya ga iya nauyin shi. Mu kuma mun je jihar shi mun hau sikeli, ya ga iya nauyin mu. Akwai da yawa wanda ba sa gane cewa ma Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya fi ƙarfin Atiku a siyasa, ba sa'an shi bane ba, sai lokacin da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya je Adamawa cikin garin Atiku, wanda Atiku idan kuɗin shi za su ƙare gaba ɗaya a jihar Adamawa ba zai iya tara mutanen da Injiniya Dr. Musa Kwankwaso ya tara su kyauta ba. Duk wanda ka gani a Adamawa babu wanda aka ba kwandala, soyayya ce. Mu kuma muna gaya musu cewa bambancin mu da su, mu masoya ne wanda suke son Injiniya Dr. Musa Kwankwaso dan Allah, kuma muke iya fiddowa taro da sisi a cikin aljihunmu mu taimaki tafiyar shi. Su ko wanda suke son Atiku za su samu yadda yake shi ma dan jari hujja, su ma haka suke yan jari hujja. Abinda suke buƙata kawai shine ya ba su, saboda sun san cewa duk lokacin da suka tura motar tashi to hayakin ta ma ba su gani ba. Duk wanda ga yana talla Atiku a social media, ka ɗauka cewa kawai in ka game da shi ka ce mashi ya kasuwa, wallahi ba kai laifi ba, saboda kasuwancin shi yake, shi ma ya san baki da yake ba. Kuma majoritin su ma in Allah ya kai mu ranar zaɓe za ka sha mamaki, in za ka bayan su za ka sun zaɓi jam'iyya mai kayan marmari, jam'iyya mai abinci irin na yan aljanna. Duk masoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne, saboda suna son ƙasar ta canza. A wani dalili ne, saboda an riga an bautar da mutane, an riga an talautar da su, babu yadda za su yi. Idan suka ga ka ɗauko wannan tsaba, dole fa sun tsaya sun ɗan tsakura. Amma ba wai dalili bane na soyayya. Soyayya wanda ake nufin soyayya, kana son mutum tsakani ga Allah, irin yadda muke son Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a gaban idon shi da bayan idon shi muna yin duk abin da zai kai shi ga nasara. To su ba irin wannan bane. Su iya kuɗinka ne, iya shagalin kan. An ba su kuɗi su yi posting, in ba ba su kuɗi ba shikenan ka ji shiru. Amma mu yanzu babu wani ɗan Kwankwasiya da zai ga an yi posting ɗin hoton Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin Facebook bai ƙara ma wannan hoton gudu ba. Yana gani zai yi farin ciki a ran shi, zai ƙara sharing ɗinsa, saboda me? Ya ga hoton masoyinsa. Sai yasa mu a maganar Kwankwasiya kusan kowa ma ɗan social media ne. Yasa duk abin da aka yi a Kwankwasiya minti ɗaya, to magana ake ta duniya ma ta san an yi, ba maganar Najeriya ba. To muna son mu ga duk inda muka waiga mu rinƙa ganin hoton Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan shine nauyin da ya kamata ya sauke a kan shi, tunda shi Allah ya ba wannan nauyin. Kuma 'yan takarkarin shi ya gaya musu cewa kowa ya je ya motsa a gurin shi, saboda na fuskanci 'yan takarkarin nan da yawa kowa ya ji ya kwanta yana jiran gwamna ya goya shi. To shi ma gwamna abin da yake buƙata, yadda ake ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba a bar shi ya ɗauki kayan shi kaɗai ba, kowa kamawa yake yi. To haka ya kamata abin nan jam'iyyar mu ta NNPP ta zama a jihar Katsina, ta zama ɗaukar ɗaki, kowa ya kama inda zai iya. 'Yan takarkaru kowa ya fito ya motsa jam'iyya, a yi banoni, a yi hotuna, a haɗa hotuna da mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babban abin da muke so shine duk hoton da mutum zai a matsayin shi ɗan takara mu gan shi ya raba kan shi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan mun tabbata shi masoyi ne, kuma wannan zai ƙara mashi daraja a gurin mu, mu wanda muke mu 'yan Kwankwasiya, saboda mu 'yan Kwankwasiya ne mu. A yau inda a ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai ce ya bar wannan jam'iyyar ya koma wata, to ko shawara ba za mu ba, za mu karkaɗe kayan mu bi shi, saboda mu shi ne jam'iyyar tamu. To saboda haka muna ƙara kiran su lalle lalle a mai da hankali a motsa jam'iyya, a motsa jam'iyya, a motsa tafiyan nan, a shiga a mobilization lungu da saƙo. Lalle lalle akwai masoya a ƙasa, amma nan nake ƙara tabbatar ma 'yan Najeriya cewa su karkaɗe ƙuri'unsu su zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine mafitar al'umma, shine maganin matsalolin Najeriya, shine likitan Najeriya, shine bakaniken Najeriya. In Allah ya kai shi ga gaci, insha Allahu kowa zai dara, za a san cewa mai aikin ne ya zo kan aikin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.